Ƙungiyar ISWAP ta kai hare-hare shida kan sansanonin soji a jihar Borno cikin mako guda, inda ta bayyana cewa hare-haren sun yi sanadiyyar mutuwar sojoji da dama, ciki har da wasu manyan kwamandojin rundunar, tare da lalata sansanonin soji, motoci da ma makamai, lamarin da ke nuna yadda ƙalubalen tsaro ke ƙaruwa a yankin arewa maso gabashin Najeriya. Rahotanni na bayyana cewa ƙungiyar ta fitar da wannan ikirari ne ta hannun kamfanin dillancin labarai na Amaq mai alaƙa da ita, inda ta bayyana cewa mayaƙanta sun kai jerin hare-hare a wasu sansanonin soji a sassa daban-daban na jihar Borno a cikin makon da ya gabata. A cewar ƙungiyar, wasu daga cikin hare-haren da suka afku sun kai shi ne cikin dare, inda ta bayyana cewa mayaƙanta sun kai hari kan sansanonin soji har guda huɗu a dare ɗaya, lamarin da ya ikirarin ya janyo asarar rayuka na jami'an tsaro da ma lalacewar wasu kayan aikin rundunar. Wasu kafofin yaɗa labarai a Najeriya sun rawaito faruwar wasu daga cikin hare-haren da aka kai, musamman ma a yankin, sai dai alƙaluman sojoji da suka rasa rayukansu ko irin ɓarna da aka samu sun sha bamban da bayanan da ƙungiyar ta ISWAP ta fitar. A wani salo da ba a saba gani ba, ƙungiyar ta kuma bayyana cewa wasu daga cikin mayaƙanta sun rasa rayukansu yayin gumurzu da jami'an tsaro lokacin hare-haren, matakin da ke nuna tsananin arangama tsakanin ɓangarorin biyu. Haka kuma ƙungiyar ta yi iƙirarin cewa ta karɓe iko a wasu yankuna a jihar Borno, sai dai rundunar sojin Najeriya da gwamnatin ƙasar sun sha musanta irin waɗannan ikirari, suna mai cewa jami'an tsaro na ci gaba da gudanar da farmaki kan maɓoyar 'yan ta'adda domin daƙile ayyukansu. Jihar Borno dai na ci gaba da kasancewa daga cikin yankuna da ke fuskantar hare-haren ƙungiyoyin Boko Haram game da na ISWAP na tsawon shekaru, lamarin da ya haddasa asarar rayuka, lalacewar dukiyoyi da kuma tilastawa dubunnan jama'a barin muhallansu. Ƙarshen rahoton kenan, Umar Abdullahi, FBM Hausa International.